أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin sallah. Muna dai bita ne cikin wannan littafi namu na Tafsirul Ahlam na Ibn Sirina. Muna nan a babul ashir, wato babi na 10. Malam ya ce fi tawilin ru'ya salati wa arkanuha, akan tawilin ru'yan sallah da tawilin ganin sallah da kuma rukunan sallah a mafarki. Malam ya ce qala al-ustazu Abu Sa'id rahimahullah, a malami Abu Sa'id wato Ibn Sirina kenan, Allah masa rahama, ya faɗa ya ce al-aslu fi ru'ya salati fil manami annaha mahmudatan dinan wa duniya. Wato abin da yake shine asali a mafarkin sallah, to alkhairi ne ga mai mafarkin sallah a addininsa da kuma duniyarsa, wato a duniyarsa da lahiransa kenan. Wata dillu ala idraki wilayatin wa naili risala, tana nuni ne mafarkin sallah tana nuni ne a bisa riskan wilaya, samun wilaya da kuma ainihin wata shugabanci. Au qada'i dainin, ko biyan wani bashi, au ada'i amanatin, ko ba da amana, au iqamati faridatin min fara'idillahi ta'ala, ko tsaida wani farilla daga cikin farillan Allah maɗaukakin sarki. Sannan ita sallah ta kasu a bisa kaso uku. Akwai a mafarki akwai farilla, fassarar mafarkin sallan farilla, akwai fassarar mafarkin sallan sunna, akwai kuma fassarar mafarkin taɗawu'i. Falfaridatu minha tadullu ala ma qulna. To a nan abin da muka yi bayani, malam ya ce abin da muka yi bayani a nan shine wato maganan sallan farilla, fassarar mafarkin sallan farilla kenan. A cewa ma'abotanta yarzuqul hajja, za a azurta shi da ya je aikin haji. Wanda ya ga yana sallah na farilla a mafarkin sallah yana sallan farilla, to a rayuwarsa za a azurta shi da zuwa aikin haji. Sannan wa yajtanibul fawahisha, sannan zai nisanci munanan abubuwa. Liqaulihi ta'ala, hujjar malam akan wannan fassara shine zancen Allah madaukakin sarki a cikin aya na suratul ankabuti da take cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. A wannan kenan. A wasunnatu, sallah wanda yake na nafila, mutum ya yi mafarki ya gan shi yana sallah wanda sallan sunna ne, to wannan tadullu ala taharatu sahibiha wa sabrihi alal makarihi. Wannan yana nuni ne in kai mafarki kana sallah na nafila ko, to wannan yana nuni ne da kai mai mafarkin kana da tsarki, sannan kuma da haƙuri akan ababen ƙi. Wa zuhuri ismi hasanin lahu, sannan kuma da bayyanan kyakkyawan suna gare ka. Alƙawli ta'ala, a hujjar malam akan wannan fassara shine zancen Allah madaukakin sarki da yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana a cikin suratul Ahzab aya ta 21. Sannan kuma daɗin daɗa, in kai mafarki kanka kana sallah sallan nafila, to za ka zamanto mai tausayi a bisa halittun Allah, sannan kuma mai ainihin mutum mai darajawa da girmama iyalansa, da wanda kuma yake ƙarƙashinsa zai zama mai girmamawa a gare su. Wannan kenan. Malam ya ci gaba da cewa, ya ce wa taɗawu'i ya ƙadi kamalin muru'atin wa zawalil humumi. Wanda ya mafarki ya ga yana sallah na taɗawu'i, to wannan mafarki nashi yana nufin zai cika ainihin a mutuncin shi za ta cika, sannan duk wani baƙin ciki da yake ciki zai yaye. Malam ya ce fa'ira annahu yusalli fadilatu zuhri fi yawmi sahwi fa innahu yatawassadu fi amrin yurasu zalika idan hasaba sifa'i zalika al-yawm. A bari mu tsaya a nan kada ainihin bidiyon ya tsawo. Insha Allahu a karatu na gaba za mu ƙarashe muku sauran bayanan. A muna maraba da tambayoyinku a sashenmu na comment.
Da sannu insha Allah za mu amsa muku su a rubuce ko kuma mu muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.